Da ake haɗa baki da su ana cutar addini, ana kashe musulmai da musulunci a ƙasa. Nan muka yi maganar abin nan, ɗan gidan wani ne shugaban ƙasa, kuna tarare shi, kuna kaza, ba nan ne wannan maganar ba? To bari ku ji wani abu. An zo matasanmu da menene, an raba mana ɗan shinkafa da abin da a leda, ko ba haka aka ba? Eh, ba ku gani ba?
Na'am.
Da inda ya je ko? Eh?
Na'am.
Da envelope. To envelope ko nawa ne? To malam, arewacin nan Allah zai shirye da mu. To bari in ga muku wani abu. Ba ya gama ba?
Na'am.
Ba ya koma ba? Su malaya ya sun ƙi mana wannan bayanin. Yanzu da ya koma Lagos, tana da local governments guda 20 ita Lagos, haka ne ko ba haka ba? Yanzu duk kowace local government akwai mutum guda 500 da ya zaba, 500 kowace local government. Kowane mutum guda ɗaya naira 50,000 ake bashi ya ja jari. Na? Gaskiya ne ko? Na an zo an watsa mana menene? A wannan daren wani ya ci, ya je ya kasayar da abin da ya karɓa, ko mun daɗin abincin. Yanzu can Lagos local government 20, kowace local government mutum 500, ɗan gidan shugaban ƙasa yana raba musu 50,000, 50,000, 50,000, 50,000. Na idan ka haɗa kowace local government mutum 500, ana da local government guda 20, kana magana mutum wajen guda 10,000. Na 10,000 times 50,000 zai baka nawa? Wajen miliyan 100 da ɗoriya. 500 ba ɗari ba, miliyan 500 nake so in ce, 500 million. Shinkafar da aka zo aka watsa mana a nan wurin ta nawa ce? Eh, shi ne ba sai za su yi ba, in ma sai za su yi, ta nawa ce? Kadara ma za su saya, nawa ne? Da su wane ne aka haɗa baki aka jawo shi aka zo aka yi wannan don a tallata a nuna cewa ana tausayin mu, an ba mu abinci? Wane ne? Ba da 'yan cikin gidan ne aka yi wannan ba. Munafukai, munafukai ne su. A ba mu kuɗin mana. Yanzu cikin matasanmu wanda ya samu naira 50,000, algati mana, zai wuya ya tasa gaba ya cinye, zai samu ɗan abin sana'a. Me yasa ba ba mu ba? Kuma daga ina wannan miliyan 500 ɗin ta fito? Ba mu da hankali, ba mu gane wannan. Kawai mutum ya zo ya watsa mana ɗan abin nan, shikenan, sai a koma ana mana dariya. Arzikin ƙasan kuma sai a juyar da shi ta wani ɓangaren can, su su ta amfani da shi. Munafiki, innal munafiqina fi darkil asfali minan nari. Duk wanda ake haɗa baki da shi a cikin gidan Najeriya da wajen Najeriya a wulaƙanta musulmi, a wulaƙanta addinin musulunci, munafiki ne shi, wutarsa tana ƙasa da wutar Fir'auna ran tashi alkiyama. Ga munan inda za mu haɗu, algatu malam, mu haɗa kan muri guda. Wani shege sai nuna mana yatsa a siyasance a ƙasar nan? Siyasa ba magana majority ba ne? Ba mu da yawa, akwai wanda ya kai mu? Amma irin wannan sai wasu daga cikinmu 'yan tsiraru sai a je a kawo mana wani ɗan tasha da wata hula don rashin kunya ma, hatta a gaban manya. Mu a nan wurin yaro in yana da hankali da kunya, in ya zo gaisawa da dattijo ko wani shugaban shi ko kaza, wannan hular in tana kan shi me yake yi? Yana cirewa. Ya cire. Shinkafa, shinkafa.
Da ɗan miya, watakila da wani ɗan kafar kaza haka a cikin leda an haɗa an bayar, watakila bai fi 5,000 ba ma abinda aka haɗa a cikin wannan ledar. Allah kai mana maganin su, Allah kai mana maganin su. In za mu farka mu farka, in za mu farka mu farka. Kun ga, kun san kallon da ake mana a ƙasar nan? Billahi allazi la baran ga ko kuma kun sani. Kowane shaƙiyi kallon da yake wa arewacin Najeriya da musulmanmu da kiristocinmu da wane ne, cewa a in dai arewa wannan wurin ba ka da problem in kana da kuɗi, in kana da kuɗi ba problem. Mayunwata ne da ka watsa musu. Me ya sanya Ojukwu kafin ya mutu, ko kuma ce abin da ya faɗi ne, Ojukwu kafin ya mutu da ya ga yadda wasu daga cikin shugabanninmu suka lalace wajen son kuɗi, 'yan siyasa kuɗi, malaman kuɗi, duka haɗa malaman da namu na musulunci da na kirista, wasu in dai za ka ba su kuɗi to a je a hallaka jama'a ba da masu ba ne. Haka wasu 'yan siyasa, haka wasu sarakuna, haka wasu kaza. Ojukwu ya ce ya yi da na sani, ya yi da na sani akan ne yadda aka yi ja mutanensa aka zo aka yi yaƙin basasa a ƙasar nan. Ya ce da ya san arewacin Najeriya haka shugabanni da mabiya ke da kwaɗayi, ya ce da tuntuni ya ba da kuɗi ya samu abin da yake so a Najeriya. Ƙasar da ya sara da ya same ta in ya ba da kuɗi. Amma shi da ai arewa da tsoro ta bashi, bai san cewa suna da kwaɗayi ba. Da ya san suna da kwaɗayi haka, ai da kuɗin ya ba da da tuna an yi ƙasar Biyafara. Ojukwu na da ba wanda gaske. To amma da ta malam suna yanzu da suke tutiya. Ba irin nasu ba ne, shine munafincin ai, shine munafincin. Za a ce Sardauna, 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 masha Allah, sunan Sardauna ya hada, amma zuciyar kowa ba irin na Sardauna bai. Wallahi tallahi da Sardauna malam zai dawo Najeriya nan ta arewa, a tara mushi mafi yawancin wasu manya, a tara mushi mafi yawancin masu wadi aji, ya kalle su ya ga yanda arewa ta koma tana nan yanda ya barta. Wani wurin ma an yi barna, an yi vandalizing ɗan abin da ya yi na ci. Yanzu ina gidan rediyo Najeriya na Kaduna, ina yake? Ina yake? FRCN yana da wani. Arewa Textiles tana ina? New Nigeria tana ina? NNDC tana ina? Ku karanta mana. Bank of the North tana ina? Duk suna ina? In za mu dawo mu gyara, mu gyara. Amma wannan tsalle-tsallen, wani ya yi tsalle ya faɗa can, wani ya yi tsalle ya faɗa wancan gida, wani ya yi tsalle ya faɗa wancan gida. Matsalar ba wurin tsalle-tsalle take ba, matsalar tana nan ne a halinku. Aka bar jam'iyyun siyasa ne algatu malam, sai a ce PDP, APC, wane ne kaza. To ana nan wata rana shikenan sai wani ya yi tsalle daga PDP sai ya afka APC, dan APC ya yi tsalle sai ya fada PDP, dan wace ya tsalle ya fada SDP, SDP ya yi tsalle ya fada kaza kaza. Amma algata malam, tsalle-tsallen ne daban-daban, amma halin duk iri ɗaya ne. Duk biyan buƙata ne kawai. Wannan shi zai kawo mana gyara, shi zai dawo mana da mutuncinmu. Ta ina? Yaushe ne malam akwai kashi 1 bisa 10 na halin Sardauna a zukatanmu za mu samu wani abu shi Boko Haram a arewacin Najeriya? Da suwa aka haɗa kai aka tabbatar da Boko Haram? Da namu mutanen na cikin gida munafukai. Yan uwanmu Yarabawa da ba su yarda ba, ya yiwu ba haɗa kai suka yi ba, suka kirkiro a mota kun bai yi ba.
Sai ɗan abin da ba za a rasa ba. Yaushe ne muna da zuciya irin na kishin al'umma irin na Sardauna za a kawo mana wani iskanci wai shi wai Lakurawa? Ka sani fa Lakurawa nan malam, bincike ya tabbatar wasu ne fa daga waje fa, daga can wata ƙasa. Sai wasu har suka shigo mana Najeriya, har suka yi making bases, ga suna base a nan, base a Kebbi, base a Sokoto, kaza wani. Yaya aka yi suka shigo? Wa ya ba su dama? Wa ya ba su wurin zaman? Wa ya rufa musu asiri? Munafukai, munafukai, banditry ɗin nan na a base ɗin Sardauna, Lakurawan, saboda a ci mutuncin mutanen arewa. Banditry din na malam, tun yaushe aka so a yi mana irin wannan? Da an diba Sardauna da ya haka ya kalli dan banza, sai ya ga mutum ya koma. Abubakar Tafawa Balewa da ya yi haka, sai ya ga an koma. Amma mu yanzu muke zuwa a yi deal da mu, a yi deal. Allah ya ƙara tona musu asiri. Allah ka ƙara tona musu asiri. Allah ka yi mana maganinsu. Kashe ɗan adam, Allah shiga ta malam, ya zama kiyashi ma ya fi dare. Kai dan kana na cikin birni ne, ka shiga ƙauyukan muka gani yadda mutanen muka. Ko kun san cewa waɗannan bandits ɗin da su Lakurawa da menene nan, mutane kawai a ƙauye arama sai a zo a samu mutanen gari, tawa gobe da safe ku shirya, gonar shugaba wani za a je a yi aiki na noma. A je a yi aikin tun daga safe har zuwa faɗuwar rana, ba mun gode, ba mai biyan ka, ba mai baka ruwan sha, ba mai baka abinci. In kai musu ma a sa bindiga a halbe ka nan take. Na ga hoton da aka turo mani, wani ƙauye daga cikin ƙauyukanmu, mutane ake ɗaurawa garma irin ta shanu a madadin shanu. Arama yadda ka san a ɗaurawa shanu garma irin garman shanun nan, garman shanun sosai. To mutanen ƙauyen ake ɗaura musu wannan garman shanun, suna ja kamar yadda shanu ke ja ana huɗa, kuma suna bi suna dukansu. A arewacin Najeriya yanzu haka wannan bala'in ya kai ya kawo. Mu dai muna da yaƙini cewa duk abin da yake yayi farko yana da ƙarshe in Allah ya so ya yarda. Da ƙarshe in Allah ya yarda. Kuma imanin mu shine duk mai sa makami ya kashe wani bisa ga zalunci, in Allah ya yarda shi ma sai Allah ya kashe shi, in Allah ya yarda. Allah ka tsare mana imanin mu.
Amin.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa amma alladhina fasaqu, wanda suke fasikanci, ay bil kufri, da kafirci, wa takzib, sannan kuma da ƙaryatawa, bil kitabi, da wannan littafi na Alqur'ani ɗin nan, suka kafirta suka ƙaryata wannan littafi na Alqur'ani, to su ba wai makomar su aljanna ce wanda yake za a musu liyafa ba. Fa ma'awahumun naru, makomarsu ita ce wuta, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wuta ce makomarsu. Kaga waɗancan 'yan aljanna, Allah ta mana cikin su. Allah ta'ala ya ce ai aljanna ce wadda yake ta liyafa, liyafa ma daga Allah. To su kuma wayannan makomar su wuta ne. Sannan bari ka ji irin in ana musu azaba din, irin abin da zai faru. Kullama aradu an yakhruju minha, idan suna cikin wuta din, balbalin bala'i, wuta ta azaba ta yi azaba, nama ya ƙone ya soye, kasusuwa sun ƙone baƙiƙiran, Allah ya ƙara halittar da wannan ƙashin ya zama sabo, naman ma ya zama sabo. Sannan gashi la ya mutu fiya ne wala ya haya, ba mutuwa a wannan lokaci, babu rayuwa. Ballantana mutum ya ce a ai in sun mutu sun huta, ba mutuwa, Allah ya hana su mutu. Wutar za ta ci su, za ta ci su, za ta ci su, sai sun yi yunkuri za su fito daga wutar a guje. Allah ya gaya mana da sun yi wannan yunkuri na neman fitowa daga wutar nan, u'idu fiha, sai a mai da su cikin wutar da lallashi. Ina za ku je? Haba, ai ya kamata ku koma. A'a, guduma ce mulmulalla wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nauyin guduma hamma ɗan, wannan ruwan hamma ɗan nauyin shi Da za a kawo wannan gudumar a duniya a aje ta a ƙasa, da mutane da aljanu su ɗaga wannan gudumar daga kan ƙasa, wallahi ba za su iya ba. Amma mala'ikan da ke tsaron wuta, saboda girma da ƙarfin da Allah ya mashi, yana riƙe da wannan guduma. Da sun ɗan abin da haka za su to bala'i ya yi bala'i, sai a samu daidai kan nasu, sai a buga. Yadda ka san yan wane ne masu hoki ɗin nan, ka san hoki, ƙwallon gora ɗin nan, ba ƙwallon suke bugawa da abin nan ba. To haka mala'ikan zai samu kawunan yan wuta, sai ya buga, yana bugawa sai su koma sai su nutse a cikin wutan jahannama. Haba ɗan adam, haba ɗan adam, haba bawan Allah, haba ranka daɗe a nan duniya, haba yallaɓai a nan duniya, haba ya shek a nan duniya, haba mai satan mutane, haba mai kashe jama'a, haba mai wawura dukiyar al'umma, haba ya kai mai sane, haba ya kai a cewa a yankawa ne, ya kai mai yawo da ƙaho da sauransu. Menene amfanin da za ka samu? Kaddara ka samu duniyar gaba ɗaya, amma wannan bala'in kuma shine makomar karanta shi alƙiyama. Ina amfanin wani abin da ka samu? Kuma gashi bayan da zaka, dole sai ka mutu, ko kana so ko ba ka so, ko mabiyanka na so ko ba sa so. Yanzu cikin wannan bandits ɗin nan akwai wani wanda ya addabi mutane a jihar Katsina, bai fi wata ɗaya wata biyu ba. Bala'in da Allah ya ɗora mushi, alaga ta mala, bala'in da Allah ya ɗora mushi, yana zaune kawai shikenan sai aka ga ya fara wani fisge-fisge, sai aka ga ya fara kukan kukan kare, haushi haushi irin na kare. Su lieutenants ɗin nashi, duk wanda ya nemi ya je kusa da shi, yadda ka san kare na kai bara zai yi cizo haka, sai da kowa ya gudu ya bar shi, wasu ƙuraje suka feso mashi, yana wannan haushin karen, Allah ya kashe shi. Akwai su da yawa suna mutuwa cikin daji irin wannan mutuwa ta wulakanci. Ka rayuwa a daji, ba ka da aiki sai kashe mutane, ba ka da aiki sai a sato, a ta bulala, a ta duka, a ta wane ne. Wani irin laifi ne za a yi maka wanda ya cancanci kai kuma ka aikata irin wannan musibar? Wani me aka yi maka? Wani laifi ne shi ya yi maka laifin? Haba, in maganan a ba mu da makaranta, jama'a, makarantun mu a Najeriya, ko kuma in ce a arewacin Najeriya, a gyara suke ko a lalace? Duk sai mu ɗauko makami sai mu ce bari mu je mu ta duka mutane. Alli wannan yanzu a makaranta, algatu mala, iyaye ke sayi alli, inda ake amfani da alli, inda ake amfani da faka, iyaye ke saye. Wane ne? Hata tsintsiya, ni an sha gaya wa yara na yan primary, public school suke, baba an ce mu kawo tsintsiya, in ce Allah ya isa, ba mu da kuɗin sayan tsintsiya mu aje a makaranta. Aka zo aka ce yara za a riƙa ba su tuwo kyauta, ko ba haka ba? Ai da kwai da plantain. Kai, yaushe rabanka da ganin kwai? Yaushe raban yaran da cin plantain ɗin? Ina ciyarwa take? Kuma ni a fahimta ta malam, ni ban yarda a ce wai mutane sun gagari gwamnati ne ba wajen aiwatar da al'amarin, domin ita gwamnatin tana da personal investment ɗinta, yi tana da kamfanoni. Duk wanda ya zo zai ɓata musu kamfaninsu, ƙyale shi suke yi. To sai haƙƙin jama'a ne wani ya zo ya ɓata ya lalata, muna gani gwamnati na matsayin gwamnati da cewa ta san za ta da shi. Akwai da wani abu a ƙasa. Ai ba mu da ruwan sha, ba mu da alaga ta malam, a ina ne ba a rashin ruwan sha a arewacin Najeriya? To mutum ya zo ya tafi lahira nan bayan ai an yi kaza, an yi wataƙila ma ɗan fidda'u ne ma an yi maka fidda'u. Ka san ma'anar fidda'u? Kun san ma'anar fidda'u? Na fidda'u fansa. To me ake nufi? Duk malaman da suka zo sadakar fidda'u, in kuma ba haka ba ne a gaya mana. In an zo fidda'u ba qur'ani ake rabawa ba, ai ta karatu ko? Ai ka ga alqur'ani, ka karanta alqur'ani, ka ce karatu alqur'ani babu kyau, amma a wannan wurin ne Allah ya ce a karanta shi?
Ma'anar shi bayan an gama za a yi addu'a ko fidda'u fansa, to mun zo ne mu fanshi mamacinku daga wuta. Wato sun zo suna gaya maka in ubanka ne ko matarka ko su sun tabbata dan wuta ne. Kun gane? Ya haka sai ga dan wuta ne. Wai wa su zo wai su fanshe shi. Ba abin da ya isa ya fanshe ka daga azabar Allah sai imani da menene? Da aikin ƙwarai. In Allah ya yarda, in ka kiyaye wannan cikin falalar Allah, to za ka fanshi kanka daga azabar Allah. Mun gane wannan magana ko? Allah ka shirye da mu. Duk lokacin da sun ka zo fita daga ainihin wuta din, wa idu fiha, sai a maida su cikin wannan wuta din. Wa qila lahum ko, sannan kuma sai a ce musu bayan an bugi kan sun koma cikin gidan wuta kai. Allahumma inna nas'aluka aljanna wa ma qarraba ilaiha min qawlin amal wa na'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilaiha min qawlin amal ya rabbal alamin. Bayan an bugi kan, sai kuma mala'ikun da ke tsaron gidan wuta duka fa sosai aka buga, zauku azaban nari, ku ɗanɗana azabar wuta, ina za ku? Ku koma ciki, ku ɗanɗani wannan azabar wuta ɗin. Ai allazi wadda take kuntum bihi tukazzibuna. Ba an gaya muku a duniya an muku wa'azi kun ce ƙarya ne ba, kun ki jin magana ba, to ku ɗanɗani azabar wannan wutar da kuka kasance kuna ƙaryatawa a duniya. Masu wa'azi sun yi wa'azi, ma annabawa sun zo, manzanni sun zo, an karantar da ku, an nuna muku, an karanta muku littafin Allah. In baka zo zamanin manzanni ba, ba masu wa'azi ba, ai masu wa'azi a zamanin ka ba.
Shi yasa hikimar da yasa sai ka mana labarin su cikin Qur'ani kenan. Domin ba dan kuma sai dan mu wa'astu. In mulki gare ka, ka tuna akwai masu mulki yawan wanka sun wuce da yawa. Kuma kowane shugaba a yau da yake ji da kansa, babu wa'azin da Allah ya aje a kansa kamar wa'azin da in ka shiga ofis nasu za ka ga former president da su aka yi wanda suka wuce, wani ya mutu, wani ya sauka yana nan a duniya ba a yi da shi. Kuma kai ma kana nan za a aje hotonka kuma a aje ka gefe, rana na nan zuwa wanda ba za a yi da kai ba. Idan gwamna ne kai kana zaune a cikin ofishinka na gwamna, ka ɗaga kanka ka kalli ofishinka da kanku kuke sa a buga wayannan fastocin, za ka zo ka tadda ga gwamnonin da aka yi tun 90s duk ga su nan an aje aya a kansu, wani ya mutu ya bar duniyan, wani kuma yana raye ba a yi da shi. In minista ne ka zo cikin ofishinka na ministry naka, za ka tadda cewa ga hotuna na ministoci nan dukkaninsu, kowa daga wanda ya mutu sai wanda aka aje shi kuma ba a yi da shi. Kuma kai ma wala sawfa tamdi mislahum wal tadhuqu ma qad zaqa wal akhyar wal ashrar, kai ma da kasan zaka wuce kuma zaka sha mamakin abin da zai biyo baya. To menene yasa yanzu shi mai mulki yanzu akwai wani wa'azi da ya wuce wa'annan wa'azin da ke cikin ofis nashi, wanda zaka ga wani a yanzu yana jin yana takama dan damar da Allah ya bashi, wai da wannan daman zai yi zalunci, da wannan daman zai yi danniya, da wannan daman zai yaki addinin Allah. To Allah ya ce a gaya maka babu wata alƙarya da ta wuce wanda ta saba wa Allah. Allah ya ce face sai da muka kama ta, muka yi mata hisabi mai tsanani, wa azabnaha azaban nukra, muka yi mata wani azaba wanda duk wanda ya ga azabar ta yi muni. Ka duba mutanen Annabi Lut, ka duba irin azabar da Allah ya musu sakamakon wa saba wa Allah da suka yi. Babu alƙaryoyi da zaka zo ka ce gashi sun gagara Ubangiji, an yi su sun wuce, kuma za a ci gaba da yi suna wucewa. Sai Allah ya ce fadhaqat, sai ta ɗanɗani sakamakon abin da ta yi na saba wa Allah wannan alƙarya, wa bala amriha, kuma al'amaranta ya zamanto ta zo ta, wato su ya zama sun yi nadama daga ƙarshe, kuma nadama bata amfane su ba. Fa kana wa kana aqibatu amriha khusra, ƙarshen al'amarin wannan al'umma sai zama hasara ce, saboda lokacin da aka so su dawo su gyara ba su gyara ba, sai lokacin da azabar Allah ta kama su a lokacin suke tunanin za su gyara. Shi yasa Allah baya kama alƙarya a lokaci guda face sai ya tura mata ɗan sako. Bayan ya tura ɗan sako, duk lokacin da suka saba sai ya nuna musu aya bayan aya. Kala mutanen Annabi Salihu, duk kafirce duk tun da ya zo musu da sako suke karyata shi. Amma da Allah ya tashi kafa musu hujja da kansa sai suka ce ba za su yi imani da Allah ba sai non-living thing ya haifar da living thing. Kaga wannan impossible. Non-living thing abin da ya zamanto cewa baya iya motsi amma kuma ya haifar da abu mai motsi, shine dutse ta fashe ta haifi taguwa. Idan taguwar ta fito daga dutse su kuma za su yarda da Allah. An bayyance abin da kyau? To daga nan ne fa sai Allah ya ce zan jarabce su. Sai wannan dutse ta fashe sai taguwa ta fito.
Taguwa na fitowa, ba abin da ya kare su sai ƙara ƙaryata ayan Allah. Allah ya ce wannan ko taguwa ta zama musu jarabawa. Kuma Allah ya ce wonin ne akan ku, wannan taguwa za ta yi rayuwa a cikin ku, ko shakka babu duk wanda ya soke ta zai ga aikin Allah. Taguwa ta zama musu bala'i, ruwan gari raba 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 daidai ake yi, da sha rabi su sha rabi, wanda da su kaɗai ke shan ruwan garin, in ta kafa kai a rijiya sai ta lashe komai. Daga ƙarshe suka ce za su soke ta, Allah ya ce ka gaya masa kasa fara. Ƙaryata wanda suka yi Allah ya ƙyale su, amma idan suka taɓa wannan taguwar, Allah ya ce ka gaya musu qala tamattu fi darikum thalathata ayyamin, an ba ku kwana 3 ku rayu a gidajenku. Bayan kwana 3, notice ɗin kwana 3 aka ba ku, bayan kwana 3 za ku ga abin da zai faru. Allah ya ce a lokacin faqala lahum rasulullahi naqatullahi fasuqiyaha fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wala fala yakhafu uqbaha. So da haka duk abin da kaji Allah yana magana akai ba ƙarya ba ne. Abin da yasa muka ga al'umma manzon Allah, Allah yana ƙyale mu, abin da yasa na farko mu ne ƙarshen al'umma, na biyu kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'o'i da yawa kan wannan al'umma, na uku manzon Allah ta'ala ya riga ya ɗau alƙawarin cikin biyu zai karɓi ɗaya cikin uzurin al'umma manzon Allah. Allah ya ce in dai manzon Allah yana cikin su, Allah ya ce ba zan azabtar da su ba. Idan annabi baya nan, idan kuma akwai masu istighfari, to dalilin masu istighfari yasa Allah yake daga kafa. In ba haka ba, ka duba duk laifin da al'ummomin baya suka yi, wannan al'umman ta total tana yi baki da yanzu. Yanzu wayancan mutanen laifin su kawai soke taguwa suka yi da karyata manzon su, amma ka duba Allah ya mai da su labari. Yanzu ba karyata masu wazi, ana yi ko ba a yi? Ba a kashe malamai, ana kashewa ko ba a kashe? Ana kashewa. Ka duba mutanen annabi Lutu, maza ƴan uwansu suke bi kai, wannan shine laifin su, Ubangiji ya sa ka daga garin aka kifar da ita. Yanzu wannan karan ma an wayi gari ba ma batun maganar laifin ba, aure ake yi, mace ta auri mace, namiji ya auri namiji, duk ba gashi na totalin ana yi ba. Ubangiji ya zira mana ido. To shirun da Ubangiji ya yi ba wai shiru ne na lafiya ba, abin da zai biyo baya ba zai yi kyau ba ne. Shi yasa in bancin umarni da abu mai kyau da ake samu wasu na yi, bala'in da za ta samu al'umma sai ta fi bala'in da muke ciki. Amma a samu masu wa'azi suna ƙoƙarin nusarwa, to wanda yakan samar da sassauci wajen Ubangiji ya dinga ɗagawa bayan Allah kafa. To akwai wanda shi kuma haushin wa'azin yake ji, bai san kuma wa'azin shine tsiransa ba. In ba dan ana wa'azin ba, watakila da babu Najeriya yanzu, da tuna Allah yake far da ita. To saboda haka kaga ashe a cikin wannan al'amari sai Allah ya ce fa zaqat wa bala amriha wa kana me aqibata amriha khusra, a'adda Allahu lahum azaban shadida. Allah ya tanada musu azaba mai tsanani. Fattaqullaha ya ulil albabil ladina amanu, ku ji tsoron Allah ya ku ma'abota hankali masu imani. Ma'ana irin abin da ya same su, kar ku yadda ku yi kwatankwacin laifin su kuma ya same ku. Faqad anzalallahu ilaikum dhikra, Allah ya saukan muku da ambato, ita ce Alkur'ani mai girma. Duk wanda ya riko da ita zai samu shirya. An fahimta? Sai Allah ya ce rasulan ko bismillah.
رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور. ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، قد أحسن الله له رزقا. الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن، يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على